An dakatar da shigo da Indomie Najeriya, wato taliyar 'yan yara, daga wannan rana ta 2 ga watan Mai. Hukuma mai kula da ingancin abinci a Najeriya, wato NAFDAC, ita ce ta sanar da wannan umarni. Ta cikin wata sanarwa da babbar daraktar hukumar Mojisola Adeyeye ta fitar a wannan rana, ta ƙara da cewar wannan hukunci ya biyo bayan zargin wani sinadari da aka yi a cikin taliyar ta Indomie wanda yake iya haifar da cutar daji a jikin al'umma, wato kansa kenan. Wannan sinadari mai suna ethylene oxide an yi zargin ana samar da wannan taliya da shi a ciki. Wannan zargi kuma ya biyo bayan bincike da ƙasar Malaysia da kuma Taiwan suka yi, wanda suka gano tabbacin wannan al'amari a cikin wannan taliya tare da dakatar da shigar da ita cikin waɗannan ƙasashe. Inda wannan dalili ya sa Najeriya ita ma ta ɗauki wannan mataki tare da shirye-shiryen fara gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike akan wannan kamfani da wannan taliya Indomie Noodles. Sai dai a wani labarin kuma an bayyana cewar shigowa da wannan taliya Najeriya ne aka dakatar, amma banda wacce aka samar da ita a cikin wannan ƙasa Najeriya. Wannan taliya dai na ɗaya daga cikin cimakar al'ummar yanzu, musamman ma matasa maza da mata, tare kuma da ƙananan yara waɗanda suke yawan ta'ammali da wannan taliya. Sai dai ko menene sakamako na ƙarshe da zai fito daga hukumar ta NAFDAC akan wannan kamfani na Indomie Noodles bayan dakatar da shigowa da ita Najeriya? Wannan wani abu ne da bincike ne zai nuna a matakin ƙarshe.